Qul ara'aytum in ja'ala Allahu, ku bani labari idan Allah ya mayar muku da layl, dare, sarmadan, ya zama da'iman, kullum a dare ake, kullum dare ne, gari ya ƙi wayewa, da'iman kullum kullum, ila yawmil qiyamati, har tahin alƙiyama Allah bai dawo da rana ba, ya janye ranar, ya bar daren, kuma daren ya dawwama. To man ilahun ghairullah, wanne Allah ne bayan koma bayan Ubangiji maɗaukaki, ya atikum bidiya, wanda zai kawo muku hasken? Akwai? Babu. Idan Allah ya ce ya janye rana, akwai mai daidaita? Babu. To kaga ganin ranar ma albarka ce, ba kuɗin NEPA kake biya ba. Su ma in ba hasken ma ai injin ma ba zai yi tasiri ba ko? Injinan ba su yi tasiri ba. Ce gairullah ya atikum bidiya, kuma bayan Allah waye zai kawo muku da hasken? Afala tasma'un, ba za ku zamanto masu ji da za ku gane kuma ku ji ku fahimta ba? Wa zai kawo muku? Kaga yanzu Allah ya kawo mana rana, muna Allah ya kawo mana dare, sannan ga ruwa Allah ya kawo mana, duba da kuɗinmu ba ko? To amma yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci ƙasar nan da man fetur, kuma fa Allah ne ya kawo shi, amma kuma sai ga tunda ɗan adam sai ya janwo shi a ƙar sannan ya a fito da shi, kaga ya tsada yake ko? Albarkar ce ta Allah ce ko? Shi man fetur ɗin. Amma tunda sai an janyo ta sannan a fito mutane ita, kaga ta zama wahala. Yanzu da ruwan sama ma sai an yi ruwan, a ce akwai ministan ruwan sama, to ai shi ma sai an yi lita-lita ko? Shi ma yanzu da yanzu kaji ana litarsa ta tashi. Duk garin da ba su biya kuɗin lita ba, ba za a yi musu ba. Ko ranar kaga ga lantarki nan nefa ce, in ba a biya ba ba a sako ta ba, in an sako ta kuma ba kullum ba. To wa zai kawo maku hasken? Ƙulka ce a ra'aitum, ku ban labari, in ja'ala Allahu alaikumun nahara, idan kuma Allah ya mayar muku da wuni sarmadan da'iman ila yawmil qiyama, har tahin alqiyama, kullun rana ce, kullun rana har tahin alqiyama. Man ilahun ghairullah, wanda ubangijin ne kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki mahalicci, ya atikum bilailin, da zai zo muku da dare, taskununa fihi, ku samu nutsuwa a ciki. Dama dare an yi dan a samu nutsuwa a yi bacci. Afala tubsirun, ba kwa gani? Ba kwa gani abin da Allah Maɗaukakin sarki shi ne wanda yake ajiye ranar kullum ta fito, shi ne yake wanda yake ajiye dare kullum ya yi.
To in Allah ya janye su, wa zai kawo mana su? Babu. Da haka yadda Allah ya kaddara rayuwar nan da rana, in Allah ya janye ta ba za a ji daɗin duniya ba. To amma haka rayuwar aljanna babu rana ba wata, amma Allah ya kaddara ta ne ba tare da wayannan ba, a samu hasken da babu rana ba wata. Bare ka ji zafi, bare ka ji sanyi, babu. Komai naka daidai wa daida kake jinsa. Sai Allah ya ce wa min rahmatihi, ai daga rahamarsa ne, ja'ala lakumul laila, Allah ya sanya muku dare, wan nahara, da kuma wuni, litaskunu fihi, domin ku samu nutsuwa, hankalinku ya kwanta a cikinsa. Kaga dare kenan ko? Dare shine litaskunu fihi ko? Wa litabtagu min fadlihi, domin ku fita neman falalar Ubangiji. Kaga da rana kenan ko? Rana shine lokacin nema, dare lokacin kwanciya. Da haka wannan litaskunu fihi, fihi ai a cikin dare, damiri zai koma kan dare. Wa litabtagu min fadlihi, kuma ku nemi falalar Ubangiji a cikin wuni. La'allakum wa la'allakum tashkuruna, ko kuwa gode wa Ubangiji. Da haka Allah ya sanya muku wa'annan abubuwan domin ku samu nutsuwa. Akwai wani principal namu a makaranta can Hadeja. Idan dare ya yi, shi kaɗai yake yawo a makaranta. Lokacin NEPA ya yi sati ma ba ɗauke ba a lokacin. Sai a daɗe. To idan ya tashi da daddare yana yawo a hostel, duk inda ya gano ƙwai sai ya je gun. Duk inda ya ga ƙwai ya je gun. In ya ga cikin dare ka tashi kana karatu, sai ya ce ka tahi. In ka tahi ya ce ka he ƙwan. In ka kai ƙwan ya ce to kwanta. Ali taskunu fihi, aka ce, i kwanciyarka. Kai bacci. Irin masu yin kwanan masallacin nan ma a lokacin sai da suka daina. Mutum ya zo irin su zo a yi kwanan masallaci ana karatu, yadda aka daina. Ya ce, a kai, kai, kai. Ai, ca aka ce ku huta da daddare. Da haka duk inda ya je, inda ya gano fitila ya je. Sai dai in kun gano shi, ku kashe fitila. In ya tafi ku kunna. Amma dai in ya zo ya same kana karatu, ya ce ka kwanta kuma ka kashe fitila, ka kashe lantarki. Yau wali taskunu fihi ne. Yauwa. To ka ji kai ana litaskunu fihi, kai ka fito daga gidanka, gaskiya ne. To masu yin irin kwanan masallacin nan, ku je ku dafa yayi, ku je ku masallaci ku. Sai da suka zo suka daina. Ce ai litaskunu fihi. Taskunu fihi wa litabtagu min fadlihi la'allakum tashkurun. Wa yawma yunadihim, ranar da za a kira su, su mushrikai kenan. Za a kira su. Waye zai kira su? Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa mala'iku su kira su. Fa yaqulu, ya ce, aina shuraka iyal lazina, ce wai ina Abin da kuka yi shirka tare da ni, ina abokan tarayyar da kuka jingina mu? Kun ce ina da abokan tarayya, to ina suke? Aina shuraka'iya, ina abokan tarayyar da kuka jingina mini? Allazina kuntum taz'umuna, wanda kuke raya cewa da sani na ake bauta musu, ina suke? Ku nuna musu. Kaga babu amsa. Fa amiyat alaihimul anba kenan. Ayar baya kenan da makaranta. Da haka ba su da amsa da za su mayar da tambayar da aka yi musu, ina suke? Tunda ka zo ka ga wanda kake bauta ɗin ba zai iya maka komai ba, shi ma ta kansa yake yi. To sai mu tsaya a nan, sai mu tashi wa naza'ana min kulli ummatin ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.